Muna tashi mun shafa Fatiha, sai gashi a guje afujajen yana ce shi so yake kar a tashi ya zo ya faɗi kisa ɗan uwansa. Na ce to ni ai sai ka gaya mun ko. Saboda haka ya ce wato kissar tafiyar annabi dole mutane su haƙura, ilimin cikinta ba zai gani ba. Yace domin ɗan uwana shine wanda ya ce da iyalinsa gwamnati ta yi umarni a biya ma'aikata albashi, ga sallah ta zo, don haka zan tafi can ƙauyen da nake aiki zan karɓo albashi na zan je in dawo. Sai ce to sai ka dawo. Yace amma ba zan kwana ba. Ya je ina jiran a kawo albashi, yana jira yana jira, tun yana zaton kaman azahar ya dawo, to har ƙarfe 9 na dare ba a kawo albashin ba. Saboda haka aka kawo albashi kimanin ƙarfe 10, ana bi ana bi har ya karɓi nasa, har dare ya yi, har wato da ya fito bakin titi sai ya ga in ya kalli tafin hannunsa ma baya ganin tafin hannun nasa saboda tsananin duhu. To shikenan hankali ya tashi ya firgita, ce to yanzu ya ce da matarsa ba zai kwana ba, to kuma yanzu wani abun ma ya zo ya halakar da shi a dajin nan, nan a cikin ƙauye ne sosai, ya fito bakin titi kamar ka kwanta ma a titin ba kowa. To yanzu ta ina zan samu mota in koma cikin Kano? Hankalinsa ya tashi. To shine a zuciyarsa yake cewa ya Ubangiji, in dai manzon Allah gaskiya ne, to kar ka bar ni in kwan a nan gurin, ka maida ni gida ya Allah. Na ce da iyalina ba zan kwana ba. Allah, in annabi gaskiya ne, kar ka bari in kwan a nan, ka maida ni gida. Yana wannan tunani sai ga hasken fitilan mota mai ƙarfin haske. Dan to tun daga can nesa ya ji kwandastan mota yana cewa ina mai zuwa Kano, ina mai zuwa Kano. Ya ji kama an masa gafara mala. Ya ɗaga hannu suna zuwa ya ga, ya ce to abin mamakin mota ce irin highest ɗin nan da ake yi. Ya ce to yanzu kan ka ga sabuwar wannan mota ya ka daɗe. Ya ce to amma sabuwa ce fil ga ledodi a jikin, amma ba za mu shiga cikin gari ba, a daidai Sa'adatu Rimi za mu tsaya in muka je Kano, wani kewaye zabi. Ya ce na yadda. Sai ya shiga mota, zai shiga mota sai ya duba agogo, sai ya ga ƙarfe 10:45. Ƙarfe 10:45. Ya shiga mota, mota a cike, dama gurin mutum ɗaya ne ya rage. Ya shiga ya zauna, ana ta hira, ana ta hira da 'yan mota. Shikenan sai aka ce to an zo bakin Sa'adatu Rimi. Aka bubbuɗe mota aka fuffuto. Da aka fuffuto an yi gaba, sai ya ce to ai ban ba da kuɗin mota ba, na manta ban biya ɗan kwandastan, ban biya shi kuɗin mota ba. Yake gaya wa abokan tafiyar. Sai ya koma ya je ya ce kai baka tambayan kuɗin mota ba. Ya ce a'a ba a ce in tambaye ka ba, a kyauta muka kawo ka. A kyauta? Ya ce ƙwarai, illa dai sako da aka ce a gaya ma shugaba Muhammadu gaskiya ne, an ce a gaya ma haka. Sai ma kaga a dawowarsa ta biyu ne ya sake gaya ma. To shi kenan, na gode. Ya juyo ɗin nan sai ya ga duk waɗannan abokan tafiya ba sa nan. Ya juyo zai magana da ɗan mota, ya ga mota ba ta nan. To ya ake bari nemi a ɗan mai mashin ɗan acaɓa ya je ya kai ni gida. Sai ga ɗan acaɓa a gabansa a tsaye. Kai cikin gari za ka kai ne? Ce hau. Ina hawa sai suka dinga tafiya. Bai tambaye shi a wace unguwa zan kai ka, ina ne, ya ce dai dinga gudu sai a ƙofa gidansa kurin ya tsaya. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya ce a kyauta ne, ba magana kuɗi. To amma dai an ce in gaya ma shugaba Muhammadu gaskiya ne. Ya ce to haka ne, haka ne. Sai ya shiga gida. Yana shiga gida ya tarar da iyalai duk sun yi bacci, duk sun yi bacci. Sai ya ji ga ƙurar tafiya ga menene, Ya jau a shana ide ya kunna risho a cikin kicin, ya ɗebo ruwa ya ɗora, ya zauna ina ta yin wasu abubuwan, ruwa zafi, ya sa kayansa ya komai, zai kwanta. Sai ya ɗauko agogo, sai ya ga ƙarfe 10:45 a yanzu. Ya za a ya ce 10:45, tun daga ƙauyen can har nan, har tafiya a mota, har hawa ɗan acaɓar nan, kuma ko agogo bai motsa ba. To idan agogo na ne ya lalace. Shine sai ya ji wasu suna hira a waje, sai ya shigo ya fito ya tambaye su ƙarfe nawa, sai 10:45 yanzu. To a nan ne da bayanan suka hayi juna a kwakwalwarsa, sai ya faɗi magashiyan malam, sai su mai malam. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. To kan aji asibitin ne ya ce kan a yadda ko likita ka bari in gani, a dawo da ni gida, zan muku bayani, zan muku bayanin abin da ya faru. To kunji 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 yadda aka yi kenan. Saboda laɗafan nan tasa, rahamaniyar tasa, sai aka kawo hijabin hais aka samar, aka kawo hijabin Sa'adatu Rimi aka sa masa, aka kawo hijabin ɗan acaɓa aka sa masa, aka kawo hijabin ɗora ruwa da meye da meye, ba wani ko ɗaya ciki mala. Yana faɗa ne ana ajiye shi a ɗakinsa. To in ba in ya ga haka kuma mutuwa zai yi. Yana faɗa kurin ya gan shi a cikin ɗakinsa sai ya shiga wani hali. Saboda albarka annabi. Roƙon Allah aka yi, aka ce in shi gaskiya ne a kawo ni gida a yanzu. To ya kuma ranar da Rabbul Izzat ya ce subhana, tsarki ya tabbata a gare ni, duniya ku zo ku ga yadda zan yi wata tafiya da shugaba Muhammadu. A ganin ka ya za a yi wannan tafiyar? San yadda za a yi ta ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Ai wannan sai a rena mana addini. Ya zama kai baka da kunya, ka bar gemu ga aswaki, ka zagi malamai, ka zagi jahilai, ka zagi musulmi, ka zagi kirista, ka zagi kafiri, ka zagi bamaguji, ka zagi kowa, shine addini? Ka ta wajen annabi yayi zagi? Shi da aka hana shi zagin masu bautar gunki, an hana shi zagin su. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Kar ku dinga zagin masu bautar gunki, sai su zagi Allah ba sani ba. Don haka in an shiga ba fita ka'ida, ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annaba da sahabbai sai tijanawa. Sannan in an shiga ɗariƙar Tijaniya ana kula da sallah akan lokaci cikin jami'i. In an shiga ɗariƙar Tijaniya ba a wasa da sallah, ba za ka dinga yin sallah kai kaɗai a gida ba, sai ka fito cikin masallaci a cikin jami'i, wazifa shi ma a cikin jami'i. Kar ka dinga yin wazifa kai kaɗai. Shehu ya ce mu ne ma abota kyakkyawan zato, duk wanda muka ga ya karɓi ɗariƙar mu sannan baya yin wazifa tare da mu a jami'i, ba za mu mai kyakkyawan zato ba. Za mu riya cewa yana da wata munakisa da yake a ƙarƙashin ƙasa, wataƙila yana da wata manufa ya ƙi ya furta, ba za mu yarda da shi ba. Saboda in ka karɓi wazifa to a dinga ganin ka a jami'i. Haɗari ne mutumin da baya fitowa ya wazifa da mu a jami'i kuma ya dinga wa'azi mutanen mu su dinga sauraro, zai dinga jefa guba a ciki, wallahi zai dinga jefa. Na taɓa jin wani cikin su masu zagin zikiri yana ta faɗin fada'ilun zikir, sai da ya minti 30 yana faɗin falalan zikiri gwanin ban sha'awa, sai da ya je ƙarshe minti 5 sai ya zuba poison, sai kawai ya kulle karatu. Kaga farko ai ya fara magana, to malami mai hikima haka ke zai faɗa maka duk abin da ka sani da wanda baka sani ba da wanda kake jin daɗi duka, sai ka gama jin daɗi sai ya ɗan ɗiga guba sai ya wuce baka. Saboda ka duk mutumin da kaga bai damu da Shehu Tijjani ba, bai damu da Shehu Ibrahim ba, bai damu da ɗariƙar su ba, bai damu da faidar su ba, kar ka bari wani abu na ɗariƙa ko na faila ka karɓa daga hannunsa, ka karɓi ilimin da ya iya kawai. Kar ka ƙi shi, kar ka jayayya da shi, amma ilimin sa ka je ka saurare shi. Amma batun ɗariƙa in zai fara ka ce to ni zan wuce, ta ba za ka zace a bana buƙatar wannan a wurinka. Na fi buƙata a wurin mai yin wazifa ko da jahili, amma na fi buƙatar wannan jawabin a wurin wanda ya damu da aiki, ba wurin wanda bai damu da aiki ba. Kana ji ko? Sannan girmama iyaye. Kar ka yadda in ka karɓi ɗariƙa ka dinga musu da iyayenka, kar ka jayayya da su. In kuma ka taɓa yi, in ka karɓi ɗariƙa ka je ka ba su haƙuri su yafi. Sannan in ka shiga ɗariƙa Tijaniya barin lalata, ko sigari ba a zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle koken, duk kayan maye kar ka sha. Zikiri ya isa ya ɗauke ma damuwa, ba sai ka sha wani abu ba. Yanzu mada Mas'ud ɗin nan ya fara zikiri, zaka tuna wani abu na bakin ciki? Daɗi zaka ji kamar kana aljanna. To me zaka je ka sha wiwi? Ai wanda zai sha wiwi wanda bai da shehu. Kai ka san waɗannan baitukan na diwani kuwa? Kwalabe ne iri iri, amma ba irin wancan da kake tunanin masu kayan kazanta ba. Ka gane ko? Zaka ji ma yana sifanta mu yana cewa sukara bila ismin wa gaulin fa ya lahum safa waqtuhum wal mulku kana kabira. Wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan.
Kalamun qadimun la yumallu sama'u yakunu ala al-jam'il qadim khumura. Saboda haka wanda yake da wannan baitukan nan da za a sha, wanda yake shan giya minti nawa yake ya farfado? Mu fa in mun sha haka muke mutuwa, a buge muke a kabari, mu tashi ranar kiyama ma a buge. Sakirtu fala ashu hayati madad dunya. Giyar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam in mun sha ba ma wartsakewa. Mu Annabi kawai. Mu mala'iku ma masu tambayan man rabbuka wa ma dinuka ma ilmuka bi hadha rajul za su same mu muna yaban manzo Allah a kabarin ma. Yanzu madam Mas'udin nan ya toshe murya a kabari yana yaban manzo Allah, mala'ika zai tambaye shi ma ilmuka bi hadha rajul, kuma ga ina yaban shi. Saboda haka idan ka karɓi dariƙa, kar ka sha wani abu na mai. Sannan in ka karɓi dariƙa, ka so Annabi da yawa, ka dinga koyi da shi, kar ka dinga da'awar sunna a aikace kawai. Duk abin da Annabi yayi shi zaka yi, abin da bai ba kuma bai ce ayi ba kar ka yi. Kana ji ko? Kuma ka girmama iyalan gidansa, ka so su, in kana da hali ka gansu kai musu hidima. Sannan na ƙarshe shine barin cutan halittan Allah, zance ko aiki. In ka shiga dariƙa, kar ka cuci kowa, kar ka zagi kowa, kar ka ɗauko ice ko adda ka zo ka fasa shagon wani yamuri makwabcinku ka ce ganima ganima la ilaha illallah. Wannan ba addini ba ne. Dan dariƙa bai yin wannan. Kar ka fasa shagon wani, kar ka ci mutuncin shi, kar ka zubar da jinin shi, kar ka raba shi da ran shi. Da dukkan samari za su yi ɗariƙa, da ta'addanci a duniya ya ƙare. Saboda idan mutum yana yin ɗariƙa ba zai yi ba a so ka zagi wani fa, balle ka ci mutuncin shi, balle ka zubar da jinin shi, balle ka raba shi da ran shi. Ita ɗariƙa rayawa take ba kashewa ba. Wasu aƙidu ne suke kashewa, in suna wa'azi ma za ka ji suna a kashe wani, a kashe wani a wa'azin su. Ita kuma ɗariƙa ce take a raya mutane, a raya mutane. Ka yadda? Ka ɗaga hannu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ناباك طريقة التجانية ذات الأسرار الربانية، استغفاري da salatin Annabi da la ilaha illallah. Na baka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Istighfari zai gyara maka gabobin jikinka, salatin Annabi zai gyara maka zuciyanka, la ilaha illallah za ta gyara maka ruhinka, lazimi zai gyara maka kwanciyar kabarinka, zikirin juma'a zai gyara maka tsayuwanka a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ka karɓa wannan dariƙan? Wannan baka da na yi, na baka ne sanadin daga Maulana Sheikh Abdul Fathi radiyallahu anhu, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, daga Sayyidi Ahmad Sukairij Al-Ayyashi radiyallahu anhu, daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi radiyallahu ta'ala anhu, daga Sayyidi Ali.